Ya gabata mun tsaya ne a daidai gurin da Zakiya take cewa bayan idonta ya karuwa take cewa, ya Malik, ina son ya Abdullahi, ni kaina ban san irin son da nake mashi ba. Duk wannan ba shine damuwata ba. Damuwata ita ce yadda Umma take bin ƙwaƙƙwafi na. Ko unguwa na ce zan je sai ta yi min question. Da ƙyar nake samun nasarar wucewa. Yau ma kamar ba za ta bari na fito ba sai da na yi mata ƙarya cewa makaranta ake nema na. Duk abin da suka da ke da su ya Amina ba ta yi musu wani binciken ƙwaƙƙwafin ba sai dai ni. Da iyakar ƙoƙarina ina ganin na kare mutuncina haka. Haƙuri na bata ina kwantar mata da hankali har muka je kamfani har ofis ɗinsa yana ta fama da fayil da receipt. Yana ɗora idonsa a kanta ya lumshe ido yana sassanyar murmushi. Miƙewa ya fito daga cikin sifiri yana buɗe mata hannuwansa. Ni dai gefe ne ina kallon su don Alfa ya iya soyayya idan yana son mace. To kawai to babu abin da zai iya ɗauke mashi hankali a kanta kuma baya jin kunyar nuna ta a gaban kowa. Alhayat, me ke damunki? Ban saba ganin haka ba. Kar ki cutar da ni, zuciyata ba za ta ɗauki wannan canjin naki ba. Ƙwalla suka cika mata ido za ta yi kuka ya tallafo haɓarta yana kallon idonta cikin sanyin murya ya ce mata, na san damuwarki, yau ma an maki abin da aka saba ko? Please kar ki kuka, ni ma zan iya, ba zan iya jurar ƙwallar ki na zuba ba. Insha Allah komai zai wuce, kwanan nan zan je wa Abi da maganar mu. A yi ta ta ƙare, abin da kawai zan ji hankalinki shine duk rintsi duk wuya kar ki juya mun baya, kar ki yadda a biyo ta wajenki a daƙile mana farin ciki. Zakiya, ban taɓa son wata kamar ki ba, haka ba zan saka son wata ba har duniya ta naɗe. Da kina raye da baki raye duk bala'in Umma gabanta zan ɗauke ki na bar gidan da ke. Ranar da kika zama mallaki na, na je har Bakorin na samu yayan babanku mu yi magana. Wallahi Zakiya idan kin ga ban same ki ba to ke ce kika ce baki da ni. Share ƙwalla take tana jin tsananin ƙaunarsa. Ta yamma za ta bari Umma ta raba ta da wannan shalelan guy ɗin? Ta san har abada ba za ta sake samun kamar sa ba. Bacin haka Abdul na da kuɗi. Ba ta da burin da ya wuce ta zama matarsa ko don ganin ta tsunduma cikin dukiyarsa. Cikin zubar ƙwalla ta ce, ka ɗauka kai ne makulli da kwandon zuciyata ya Abdul. Daga kanka na rufe na jefar da makullin cikin rijiya mai gaba dubu. Wallahi ni kaɗai ni kaina na san ba zan iya rayuwa mai daɗi babu kai ba. Ina jin ka kamar yadda nake jin numfashina, amma ina tsoron kaidin Umma kasancewar ta uwata, amma wallahi kaidinta ya fi ƙarfina. Don Allah ka sama mana mafita in fita daga cikin wannan tsoron. Lallashin ta yayi ta yi Malik dai ƙarshe fita ne na bar su suka ci ƙaunarsu yadda suke so. Sai da suka tashi tare suka koma gida. Wai ashe tun bayan tahowar mu Kada na biye da mu har wajen kamfani. Daddafe muna cikin harabar da ke gaban fat ɗinmu ta kira shi. Ya Abdul, kana shan kunun aya? Da kaina na yi ina son ka sha gaban ma ka ban ka sha ka ban maki. Zuwaira ce ta ce wai bai yi daɗi ba. Murmushi yana operating system ya ce, aiki Hayati ko ƙasa kika dama daɗi take balle kunun aya. Wow, zan so in sha in ji haufa. Dariya ta ce, kana ina in zo yanzu? Gyara zama yana jin daɗin muryar ta ce cikin rufa nufar gaban fat ɗinmu. Sai da suka gama magana na ce mashi, Alfa, ina ganin akwai damuwa. Ɗazu fa Kada ta biyo mu har kamfani. Ku daina yawan haɗuwa. Ina jin tsoron kaidin Umma ba kamar idan ta san a ɓoye kuke soyayya. Murmushi ya ce, ƙyale ta, ai gobe zan ma Abi magana, na san zai mata magana a wuce wajen. Ina son Zakiya, bana jin ɗar akan duk abin da Umma za ta yi in har Zakiya ba za ta ƙware mu baya ba. Ban sake magana ba sai ga ta zo ta kawo tana zuwa shiga suka shiga ƙaunarsu kamar ma ba na wajen. Daga nesa na hango kamar inuwar mutum, na sake kalla wa sosai na hango mutum ne kuma hoto yake ɗauka. Tashi na nufi wajen kafin na isa tagur amma ba zan iya gane ko wace ce ba. Dawowa ne ban dai sanar da kowa ba, sun jima suna hirarsu sannan ta tafi. Haka lokaci yayi ta ja Abi baya zaune Alfa bai samu damar sanar da shi ƙaunarsa da Zakiya ba. Shi ma kuma ayyuka sun tasan mashi gaba.
Dan ya fara yin shirin wata tafiya zuwa Paris zai ɗan jima, ni kuma Switzerland zan je shigo da wasu kaya da za a zuba a cikin store ɗin Alfa. Haka nan na ji ban son in tafi. Mami ce ke ta ban ƙwarin gwiwa har na samu natsuwa na riga Alfa tafiya da kwana 3 sannan ya tafi. A wannan tafiyar fiye komai ya faru. Dan ya riga ni dawowa, ranar da na dawo na iske wannan tashin hankali. Abi ya sa sojoji sun riƙe Alfa sai dukan shi yake yana harbin sa yayin da yake kuka yana cewa na yi da na sanin haihuwarka. Na gwammace a ce barin cikin ka uwarka ta yi da dai in ga wannan ranar. Matata Abdul, bayan ka gama lalata ɗiyarta shine ka dawo kan uwarta. Ashe kai mazinaci ne, ɗan iska ne kai, har giya kake sha. Abdul, giya ka sha giya a gidana, mene maka, me na tare maka kake son kashe ni da baƙin ciki? Kuka yake sa sai an rasa mai cetonsa. Yana ta kuka sosai. Yayin da Umma ke gefe tana cewa Allah in baka kori wannan ɗan iska a gidan nan ba ni zan baki kuma wallahi sai na gurfanar da shi gaban hukuma. Allah na gode ma da bai bani ɗa namiji ba, da dai wannan masifa. Ta rufe da kuka gefe guda ma ga Zakiya kukan take kamar ranta zai fita. Zuwaira da Halau suna gefe sai dai su shige ciki a baya su yi dariya. Idan kika ga Alfa a wannan ranar sai kin masa kuka. Jikinsa ko ina jinya ne, sai dai Abi ya gaji ya ƙyale sa. Mami saboda tashin hankali ta kasa kuka sai dai Ni'ima da ke yi. Kankace mai harabar gidan ta cika da mutane ana Allah wadare da halin shi. Alhaji Kwangila yake tambayar Abi lafiya, yake sanar da shi cewa cikin kuka, Kwangila, na yi nadamar haihuwar Alfa. Alfa ya kashe ni, Alfa ya wulaƙanta ni. Matata ta sunna ya sha giya ya tattali ya mata fyaɗe bayan lalata ‘yarta da ya yi Zakiya ya mata ciki kuma saboda rashin imani ya kai ta aka zubar. Gashi yarinyar ta samu matsala. Me zan yi da Abdul a rayuwata? Na tsane ka, na tsane ka Abdul har abadan abada. Ba zan yafe maka ba. A fusace ya nufe shi yana kuka ya ce, tashi don uban ɗan iska wulaƙantacce, babu ni babu kai, na yafe ka daga cikin zuriyata. Idan ka bari na sake ganin ƙafarka a rayuwata sai na ga bayan ka, wallahi kashe ka zan yi. Nan fa mutanen wajen suka rinƙa zagin Alfa, suka rinƙa tsine mishi albarka ba kamar Alhaji Kwangila ya fi kowa zaƙewa har Alfa ya kasa jurewa wata irin zuciya da ban taɓa ganin Alfa ciki ba ya shaƙe sai yana wani irin kururuwa saboda zafin zuciya. Ya ɗaga hannu kenan zai kai mashi duka, Abi ya ɗaga masa ce kana dukansa, ina tsine maka Alfa, wallahi tsine maka zan yi ka bi duniya, za ka sake shi ko kuwa? Duk ga 'yan jarida nan yau sun samu kanun labaran da za su yaɗa su samu kuɗi. Ina jin matsawa numfiya, ina jin matsaya numfiya, ki je ki yi test ɗinki zuwa gobe ma ƙara su duk da mun kusa ƙarashewa. Ƙwallar da ke zubar mata ta share tana kallon shi kuma yana mata murmushi. Ta ce ya Malik, gaskiya abokinka ya ga rayuwa, ko in ce yana cikin gani, me yasa haka ta faru, waye da alhakin wannan? Wallahi zan iya rantsewa ba zai aikata haka ba. A yadda na ji halayensa na ji a raina akwai wata a ƙasa. Don Allah ka ƙara samun na yafe text ɗin. An mun makeup. Dariya ya ce rufan asiri, ki je ki test ɗinki, wallahi ko dai malamin saurayinki ne da har zuciya ɗai da zai yarda ya maki wani makeup. Murmushi ta yi haɗaɗɗe ta ce a'a yayan ƙawata ne kawai muna mutunci. Miƙewa yana kiran wani da ke wajen ya ce ya haɗa abubuwa ya yi take away ɗinsa ya je ya naɗo naman 3,000 mai zafi. Ki tashi Allah ba zan bari ki rasa test ɗinki ba. Mu je ga mota na can sai na sauke ki. Ana kawo mashi ya jawo jakar da ya saka. Kallonsa ta yi ta ce ya Malik, duk ni ɗaya don Allah ka bar shi, za a samu za a mun faɗa a gida fa. Hanya ya bata ya ce no, kar ki bari a maki faɗa, in kin je school ki ce ke da ƙawar faɗin Alfa. Ke da ƙawar faɗan Alfa ne. Dariya suka yi suna tausar inda motar su take. Malik har cikin makaranta ya sauke ta tana masa godiya tare da cewa ya Malik, sai yaushe kenan? Shafa kansa yana murmushi ya ce I think sai kin samu time don na ga satar hanya yake. Dariya ta ce wallahi ya Malik kamar ka sani, amma insha Allah gobe zan ƙoƙarta in fito don hankali na ba zai kwanta ba har sai na ji ƙarshen wannan labarin. Wallahi ya Malik, abokinka ya yi matuƙar ban tausayi, anya zan iya bacci kuwa? Wallahi labarin ya sa na sake jin tausayinsa, na ƙara jin ƙwarin gwiwar taimakonsa. Jinjina kai ya ce kar ki damu, ki wuce kar ki ɓata lokaci, good luck, Allah ya sa ki cinye duka. Tana dariya suka yi sallama ta wuce ciki, bin bayan ta yi da kallo yana ayyana wani abu a ransa. Murmushi mai tsananin kyau ya ce wannan takun ma zai ba da kala kai.
Zai taimake mu Safi, za ki taimake mu Safiya. Tashin motar ya bar cikin makarantar gida ya wuce don duba Alfa. Motar Daddy ya gani alamar ya zo parking ya fito ya doshi cikin falon. Alfa na durƙushe gaban Daddy, shi kuma Daddy yana ta faman yi mashi faɗa kamar zai ari baki. Waje ya samu ya zauna yana kallon su, kai da shi ya ce, "Riƙe gaisuwarka Abdulmalik. Yanzu gaban ka Abdul Nasir yake shan wine a ba kai, amma ba ka yi ƙoƙarin sanar da ni ba. Giya fa, giyar ma the most higher one wadda za ta iya kashe su cikin ƙanƙanin lokaci." Cikin biyayya da tausayin murya da tausasa murya Malik ya ce, "Daddy, wallahi Allah ya sani na iyakar yi na, na yi na yi da Abdul akan shan giyar nan, amma kamar tunzura shi nake. Na sha kwashe duk na cikin fridge ɗinsa in zubar, amma sai ya kamar ba zai bar ni rai ba akan haka, sannan ya je ya kwaso wasu. Wallahi Daddy ban san yadda zan ba, gashi nan baya jin nasiha, baya yarda da hukuncin Allah, ya ƙi haƙuri, ya ƙi fawwala ma Allah lamarinsa saboda an masa ƙazafin shan giya, to bari ya sha ɗin da gaske. Kuma har likita ya min bayanin cewa ya ci sa'a babba da matsalar da take ƙoƙarin bashi da babba ce, don duk mai ta'amali da wannan giyar baya kai labari." Jinjina kai Daddy yake cike da ɓacin rai yana kallon Alfa da ya yadda kai ƙasa yana jin kamar ya kama su yi musu shegen duka. "To yayi kyau, ni zan kwashe su na zubar. Don Allah ka sake siyowa, ka ji ko? Na ce ka sake siyowa wasu, kai kuma muddin baka sanar da ni halin da yake ciki kai da Allah. Idan shi ya hukuntar da shi hakan bai nufin Idan shi yaya ya wofantar da shi hakan bai nufin Abdul bai da sauran na gaba da shi, don haka duk abin da yake ciki ka sanar da ni, zan ɗauka mataki mummuna a kansa. Ya tashi Malik na taya shi suka kwashe duk wata giya da ke cikin gidan suka je suka zubar, ko a jikinsa, don ya sa a ransa sai dai giyar ta yi ajalinsa amma ba zai daina ba. Bayan tafiyar Daddy Malik ya dawo cikin falon, amma abin da ya bashi mamaki, cup ne hannunsa da wine ɗin a ciki yana kurɓa yana lumshe ido. Sorodo yake kallon sa yana mamaki, ina ya ɓoye wannan har ba su ganta ba. Takowa yake cikin falon ya iso har gabansa ya durƙusa gabansa yana dafa gwiwansa cike da karyewar zuciya ya ce, "Haba Abdul, me yasa, me yasa ba za ka bar mu mu huta ba? Ba za ka bar kanka ya huta ba? Ba duk abin da muke muna yi ne don gyaran gobenka. Ina tsoron mutuwa ta riske ka a cikin wannan halin. Allah babu ruwansa da kasafin da aka maka har ka yanke wannan hukunci. Don babu ina haka ya zo a cikin Kur'ani balle hadisi. Ka yi wa rayuwarka gata, ka dawo cikin hayyacinka, ka dawo ka koma ga mahaliccinka. Duk wannan zafin ran ba zai canja komai ba. Ka koma ga Allah, ka roƙe sa ya bayyana gaskiya, amma ba ka nemi kaucewa addininka ba." Sai ka rantse ba da Alfa yake ba, shan wine ɗinsa yake idonsa rufe yana girgiza ƙafa nan kuwa banda tafasa babu abin da zuciyarsa ke yi, ji yake kamar ya ciro ta ya jefar. Yana shanye wine ɗin yayi wata irin jifa da cup ɗin yana buɗe idonsa akan Malik. Saboda masifa da tsananin zafin rai idon nan yayi wani irin fitinannen ja. Da sauri Malik ya ja baya, biyo sa yayi shi kuma yana sake ja baya har yayi nasarar shaƙo sa ya ɗaga sa da ya buga shi da bango. Idon nan kamar zai faɗo yake mashi wani irin kallo, cikin kakkausan murya ya ce, "Ba zan bar shan giyar ba, eh na ce ba zan bari ba. Kabarin mu guda ne da kai, to ka shiga taitayinka, ina ɗaga maka ƙafa ba ka gani ko to kuskuren da za ka yi mai hannun riga shine sanar da Daddy wani abu a kaina mara daɗi." Ya watsar da shi nan ƙasa ya nufi hanyar fita falon. Har ya kai ƙofa ya juyo yana kallon sa ya ce, "In har na sake ganin fuskar ta a gidan nan sai na kashe ta, ka sanar da ita wannan." Miƙewa ya ga Fiye ke me kenan ya ga Fiye kenan rannan. Oh Allah, na gode maka da bai zo ya yi mata wata illar ba. Kai wannan bawa naka ya Allah ka kawo mashi sassauci. A makaranta Fiya sun haɗu da Fina take mata maganar Alfa. "Wai Fiya, kin ga ko sake ganin guy ɗin nan?" Fiya da duba na duba question ɗin da suka gama text a kan shi yanzu ta ga ko ta ansa daidai ta ce mata, "Ni kuma ina zan gan shi Rafi'a, wannan ɗan zafin kai a haɗuwa da shi haɗari ne." Dariya tai ta ce, "Haka maganar ki take, amma kin san tun daga wannan rana kullum yana cikin raina, tausayinsa nake sosai. Ina ma zan iya taimakon sa, ina ma a ce ya dawo cikin natsuwarsa. Wallahi ina jin kamar ina son sa." Ɗagowa Fiya ta yi ta kalle ta cike da mamaki da al'ajabi ta ce, "Kina cikin hayyacinki ko Fiya? Ki rasa wanda zaki kamu da son sa sai wannan guy ɗin? To wallahi ki shiga hankalinki in ba so kike ki rasa jinki ko ganinki ba. Yo da kin tunkari wannan damisan mutumin ba gara kin rungumi transformer ba ki huta kawai."
Me Fiya za ta yi ba dariya ba? Yi take har tana duka saboda dariya. Dukawa saboda dariya. Ita ko Fiya dariya ta yi ta ce, wallahi kawai ke dai ki raba kanki da wahala, burinki kurinki ki da ɗan Salim ɗinki. Haka suka rinka hira suka wuce gida a tare. Masha Allah, duka duka a nan zan dakata, sai ku biyo mu domin jin ci gaban labarin. Kar ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin jin ci gaban ya za ta kaya. Mun gode.